Mahaifiya kashi na 14, wallafar Sadiya Sidi Set, wacce kuka fi sani da Sidiya, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro a cikin wannan tashar ta Al'amarin Duniya. Washe gari da safe Mr. George ne tashi dan taba jikin Ikram yayi yaji akwai dafa kai yayi ya fursar da wani iska mai ɗauke da tausayin matar tashi. Toilet ya nufa yayi wanka ya alwala ya wuce masallaci. Ko da ya dawo ya tarar da ita har ta tashi tana kan daduma da alama sallah ta idar da ya samu ya zauna daga gefen gadon yana jin yadda matar tashi ke rera karatun Alkur'ani da wani murya mai ratsa zuciya, har cikin ran shi yake jin daɗin karatun. Sai da ta kammala ta kalle shi ta yi murmushi tare da gaishe shi, "Ina kwana mijina?" Wani lumshe ido yayi wanda ke nuna har cikin zuciyar shi ya ji daɗin sunan kafin ya amsa mata da "Lafiya kalau farin ciki na, ya jikinki? Da fatan ba inda ke miki cillan gwabar da kai." Ta yi ta ce, "Alhamdulillahi, ni fa lafiya ta kalau, bari ma ka ga in tashi." Ƙoƙarin miƙewa ta fara aifa nan wani jiri ya nemi yadda ita. Da sauri Mr. George ya taso ya riƙe ta, ta ce, "Ni fa zan iya." Ai bai saurare ta ba, ɗaukan ta yayi cak ya dora ta akan gado, shi ma kwantawa ya ja musu bargo dan suka koma bacci cikin begen junansu. Kasancewar yau ranar weekend ne, Mr. George bai zai je ko ina ba, wannan ne ya bashi damar kula da masoyiyar matar tashi yadda ya kamata, dan kuwa ko girki ranar shi ya girka, wanka shi ya mata, ya taimaka mata ta sa kaya, kai har da su shafe-shafe. Ko dogon motsi ta yi sai ya ce yaya, ko kuma ya ce kina son wani abu ne, ta ce mai a'a. Gaba ɗaya ranar ya hana ta komai, duk abin da za ta yi sai ya ce ta bari ya hutar da ita shi zai yi. Sosai Ikram ke jin daɗin yadda Mr. George ya nuna damuwarsa a kanta, sai take jin kamar tafi kowa sa'ar miji a duniya. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin so da ƙaunar juna. A kwana a tashi yau har an yi wata 2 da bikinsu. Mr. George ne ya dawo wajen aiki, ya daɗe a bakin gate da alama akwai abin da ke damun shi, sai daga bisani ya shiga gida. Sannan da dawowa Ikram ta masa kamar yadda ta saba, jakar hannunsa ta karɓa tare da yi masa fake a kumatu, wanka ta raka shi yayi kafin suka dawo kan dining ciyar da junansu abinci suka yi cikin bege da mararin juna kafin daga bisani suka antaya bedroom. Akwai wasan da Ikram take ma Mr. George, ina ga kamar abin da ya sa a ran shi kenan, duk lokacin da ya kan kwanta da ita bayan ta gama sai ta yi ta tsokanar sa tana ce masa sa hariji. Ni kam na ce da alama bata san menene ma'anar hariji ba. Ranar da Mr. George ya ce yau zai zan nuna mata menene harijanci, kuma ina son ta bambance tsakanin hariji da mai lafiya. Haka ya ta yi sake-saken shi shi kadai. Ai kuwa dare na yi ya neme ta first round, bayan dan wani lokaci ya sake taɓo ta, ba a jima ba ya sake janyo ta. Kai in taƙaice muku zance, tun Ikram na haƙuri har ta kasa gane komai. Ai kuwa kafin garin Allah ya waye ya kusa yi su 10. Ai kuwa a ranar da kashi har ita babu wanda ya iya tada wani, ba shi ba shi ba ba ita, kowa ya ji jiki. Sai da kyar Mr. George ya yi ƙarfin hali ya ɗauko wayarsa da ke kan bedside drawer ya kira wani abokin shi, doctor ne, ya zo har gida musu allurai ya sa musu ta ƙarfin. Tun daga ranar Ikram ta fi ƙarfin sati ɗaya ba ta gama dawowa normal ba, har ta kai ta kawo ko kallon Mr. George ya har ta kai ta kawo ko kallon Mr. George ya cika yi sai ta fashe da kuka sosai take bashi dariya. Dama yayi hakan ne kawai dan ta fahimci ko shi waye, ta kuma gane waye hariji. Sosai ya zauna ya mata bayani. Aiwa tun daga ranar bakinta bai sake kuskuren kiransa da suna hariji ba. A ɓangaren gidan Alhaji Sa'ad kuwa kuma ya daidaita, zaman su suke lafiya ba wani hatsaniya, kamar komai bai taba faruwa ba. Afuwan kun ga mun manta da zancen Lawisa yar Abiya Rima a sha kiɗa, wanda tun lokacin da ta ji komai ta yi ka kuma ta roki Hajiya Amina akan yafe mata, ba yadda Alhaji bai yi ba akan ita, ita ma sai ya sake ta, amma Hajiya Amina ta hana shi, ya dage wai shi ba zai iya zama da wata matar ba in ba Hajiya Amina ba. Sai da Hajiya ta nuna mai matuƙar ya saki da Wisa to ita ma ba za ta zauna da shi ba, sannan ya haƙura ya fara kwatanta musu adalci, dan yanzu baya son abin da zai bata ran Hajiya ko nan da can. Sai a lokacin ne Lawisa ta fara jin ta a matsayin mutum, duk da Zuwaira ta riga ta kashe ta da bauta, dan har yanzu mafi akasarin aikin gidan tana sa hannu, ba yadda Hajiya ba ta yi da ita ba akan ta daina, amma sam ta kasa denawa, sai dai ta rage saboda abin ya riga ya bi mata jiki. Bayan wata 3 Ikram ce kwance akan cinyar Mr. George suna kallon TV, zuciyarta ta ji tana tashi kamar za ta yi amai. Ta daɗe tana dannewa kafin daga bisani aman ya ci ƙarfinta. Ta ruga da gudu ta tashi ta yi hanyar toilet. Sosai hankalin Mr. George ya tashi, abin da ya binta yayi ya taimaka mata ta wanke jikinta, ya riko ta ya fito da ita. Nan take zazzaɓi ya rufe ta. Ranar a zaune Mr. George ya kwana yana mata sannu. Washe gari da safe ya shirya ta ya kai ta asibiti, test aka mata aka tabbatar tana ɗauke da juna biyu. Sosai nan na ga tsantsar farin ciki.
A fuskar Mr. George, hannu ya ɗaga yana godiya ga Allah. Nan fa soyayya ta dawo sabuwa sosai yake kula da ita, baya yadda ta yi aikin wahala, wai baya so a wahalar masa da bebin shi. Wani lokaci har kukan shugaba take masa da cewa wato ya daina yi da ita yanzu sai ta wani bebin da ba a haifa ba. Wani lokacin ma yadda take abubuwa dariya take basa, ta wani ɓangaren kuma tana ƙara shiga ran shi. Lokacin kuma suka ƙara zama tip da taya sosai Mr. George ke wai shi yanzu shi yayi ta ƙara masa daɗi, shi yasa ba zai iya ɗaga mata kafa ba ko nan da can. Lokacin da su Hajiya suka samu labari, ba ƙaramin farin ciki suka yi ba, dan Mr. George ya kira hajiyan shi tun bayan da suka dawo asibiti aka tabbatar masa da Ikram na ɗauke da juna biyu. Da ya kira ta kuma sai ya kasa gaya mata, ya fara ya rasa ta inda zai fara. Iyakaci ya ce mata, "Hajiya, Cutie ce ba lafiya, har ma sai da muka je asibiti." Sosai hajiyan Mr. George ta ji daɗi dan ta riga ta gane inda ya sa inda zancen nasa ya nufa. Addu'a ta masa na Allah ya raba lafiya, a kunyace ya amsa da amin. Hajiyar Mr. George ce ta kira Hajiya Amina ta shaida mata komai. Aifa ku zo ku ga farin ciki daga bangarori sosai suke kula da cikin, gashi ba ƙaramin wahala cikin ke bata ba, kar ma yanzu da ya fara girma. Wani abin dariyan ma, wai Ikram tun da cikin ta ya fara girma ta ce ita ba za ta ƙara zuwa ko ina ba, wai idan fa aka ganta da ciki kowa ya san abin da ya faru. Ta ce to ma idan aka tambaye ta me za ta ce? Dariya sosai maganar ya ba wa Mr. George, ya ce duk wanda ya tambaye ki, ki ce a ruwa kika sha. Nan fa ta haye shi da dukan wasa, wai ita ya riga ya gama da ita. Zallan shagwaba Ikram ke zubawa Mr. George, ga zaɓen abinci, yau idan ta ce wancan, gobe ta ce wancan, wata rana ma ta ce ita abincin hajiyar Mr. George za ta ci. Ai kuwa haka zai je ba kunya ba tsoron Allah ya ce wa hajiyarsa dan Allah ta yi wa Cutie girki, ta kasa cin komai kuma ta ce sai abincinta. Haka hajiyar Mr. George ke biye musu, da yake ita ma ba bakuwar nauyi bace. Hajiya Amina ce ma ba ta ɗaukan musu, har ganin laifin hajiyar Mr. George take yi ke kara sa kanta. Tunda watan haihuwar Ikram yayi, Mr. George ya rage ta, gashi Hajiya Amina ta ce ba za a dawo da ita gida ba sai ta haihu a can. Yau ya kama ranar weekend, Mr. George na gidan. Cikin dare ya lura da Ikram na jin jiki, ba ta iya yi ko tsayuwa ba ta iya yi. Shirya ta yayi ya sa ta a mota, da kyar take takawa ya nufi asibiti da ita. Ya rudewa Mr. George ya rude, da kyar yake driving. Suna isa asibiti kai tsaye labor room aka wuce da ita. Hannun shi Ikram ta riƙe tana ta cewa, "Mutuwa zan yi Cutie, mutuwa zan yi cute, mutuwa zan yi." Ai fa ku zo ku ga kuka a gurin Mr. George, sai lallashin ta yake yana shafa kanta, ya dinga kissing ɗinta yana shafa ta. "Cutie ba cutie, ba za ki mutu ba, ki bar ni ba, dan Allah ki daina cewa za ki mutu, wallahi ba zan iya ba ke ba." Likitoci ne suka zo suka duba ta, haihuwa ta zo gadan-gadan. Da kyar suka fito da Mr. George, sai kuka yake yana ganin kamar mutuwa za ta yi da gaske. Waya ya ɗauka ya kira Hajiya Amina ya shaida mata halin da ake ciki. A ruɗe ita ma ta kira hajiyan shi ta zayyana mata. Aifa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka shirya suka nufi asibitin. Ko da suka je a bakin labor room suka tarar da shi sai Safa da Marwa yake yana addu'an Allah ya sauke matar shi lafiya. Hakuri suka shiga bashi, suna bashi bakin insha Allah za ta haye lafiya, amma ina, shi ko jin su baya yi, shi dai kawai cutin shi. Ba fi minti 30 ba sai ga wata nurse ta fito, fuska ta ɗauke da murmushi. Nan da nan Mr. George ya karaso yana tambayar ta. Nurse din ta ce, "Congratulations sir, matarka ta sauka lafiya, kuma da ita da abin da ta haifa duk suna cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah ala kulli halin," Mr. George ya furta cikin yanayin farin ciki. Hajiyar Mr. George ta karaso cikin farin ciki ita ma ta ce, "Kai matsa ban wuri, shashasha mara kunya, tunda ka ma kasa tambayar abin da aka haifa, ni matsa ba nuri in tambaya." Sai a lokacin Mr. George ya tana da cewa wai su ashe fa su Hajiya na wurin, kunya ce ta rufe sa, ya dan matsa yana so sa kai. Hajiyar Mr. George kallon nurse din ta yi ta ce, "Baiwar Allah, me aka samu kuma miji ne ko kishiya?" Da murmushin nurse din ta kalli hajiyar Mr. George ta ce, "Hajiya, kishiyoyi ne." Cikin yanayin mamaki suka fara kallon kallo. Hajiyar Mr. George ta ce wa yar nan, "Bayani zaki mana?" Nurse din ta ce, "To Hajiya, yarku ta sauka, ta samu twins yan biyu duka mata." Wani irin tsallen murna Mr. George ya daka ya ce, "Dan Allah nurse, da gaske?" Nurse ta ce, "Da gaske mana, yanzu ma da an gama shirya ta, ita da yaran za ku iya ganin su." Hajiyar Mr. George hadda su taka yan rawa saboda farin ciki. Kayan da ta zo da shi na jarirai ta ba ma nurse din da sauran abubuwa. Nurse din ta koma ciki don shirya yaran. Hajiya Amina ma sosai ta yi farin ciki ganin yadda Hajiyar Mr. George ke kai kawo tana jin daɗi. Da zallan farin ciki yasa ta nuna halin nasu na Fulani. Fito da Ikram aka yi aka kai ta ɗakin hutu, ganin jikinta ba wani.
Matsala sai dai ta ɗan ƙaru wajen haihuwa, sai da aka ɗinka ta. 'Yan mata aka miƙewa su Hajiya, kowa ya ɗauki ɗaya sosai. Ganin yaran ya ƙara sanya su cikin farin ciki. Ga yaran kyawawa jajir da su wanda ke kama da Mr. George kaman an tsaga kara. Sannu suka shiga yi wa Ikram da addu'an Allah ya bata lafiya. Mr. George kuwa sai rawan jiki yake, abin sai kunya yake ba wa Ikram. Hajiyar Mr. George ce ta kwana da Ikram a asibiti, Hajiya kuma ta koma gida. Washe gari da safe aka sallame su, kai tsaye gidan Alhaji Sa'ad aka wuce da ita. Mr. George dama ya riga ya kai mata duk wani abin da ya san za ta. Nan fa gari ya ɗauka murna a gurin Alhaji Sa'ad da sauran 'yan uwa, ba a cewa komai. Kayan barka uban ubansu su Hajiyan Mr. George suka kawo banda wanda Alhaji Sa'ad ya yi. Ranar suna yaran suka ci sunan Hajiyan Mr. George da Hajiya Amina. Hassana ita ce mai sunan Hajiyan Mr. George, sai Husaina mai sunan Hajiya Amina. Ana kiransu da Intisar da Ilham. Hassana takwaran Hajiyan Mr. George ita ce Intisar, sai Husaina mai sunan Hajiya Amina ita kuma ita ce Ilham. Sosai Hajiya Amina ke kula da yaran da mai jego, a inda Hajiya Mr. George ba in bata je ganin su yau ba ita je gobe. Shi kuwa guga uban tafiya kullum yana gidan wajen ganin uwar alkhairi Ikram. Kullum kafin ya je aiki sai ya je. Idan kuma ya dato a nan yake yada zango, sai cikin dare yake tafiya. Watan Ikram 3 a gida, a lokacin yaran sun ɗan yi wayo sosai. Hajiya Amina ke gyaran yar tata sosai. Ikram ta yi kyau, ta yi kiba, ga haske da ta ƙara, ta cika, ta yi kul abinta. Idan ka ganta ma ba za ka ce ita ta haifi su Ilham ba. Ana kuma za ta koma su jida suka zo suka je mata gyaran gida. Sun gyara gidan sosai, ɗaki ɗaya aka ware aka gyara musu Ilham, a nan aka ajiye musu komai nasu. A ranar Ikram ta je aka mata ƙunshi da kitso, ta yi kyau, ta koma kamar wata sabuwar amarya. Washe gari aka maida ta gidanta, inda aka samar mata wata dattijuwa wacce za ta dinga kula mata da su Ilham. A daren ranar ba su gushe ba suna masu raya wannan dare sosai. Mr. George ya ji matar shi ta yi zam, ga wani ƙara matsewa da ta yi, kai ka ce a ranar zai buɗe ta. Sosai suke tafiyar da rayuwarsu cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Su Ilham sai wayo suke abunsu, suna ƙara kyau. Suna da shekara 1 da wata 5 ta yaye su, duba da ba su cika damuwa da nono ba, kuma suna cin abinci, ga bakinsu ya fara buɗewa. Amina suka je kai su Ilham yaye da Alhaji Sa'ad suka fara cin karo, yana shirin fita ma kenan. Dan durƙusawa suka yi suka gaishe shi da sakin fuska. Alhaji Sa'ad ya ce, "A'a, yau direba ne da matar direba a gidan namu, to sannun ku da zuwa." Daga Ikram har Mr. George dariya Alhaji ya ba su, jin ya tuno musu baya. Alhaji ya ce, "Kaga direba, dama jiran ka nake yi, ka zo ka kai ni, zan fita ne." Dariya su Mr. George suka sake yi kafin Alhaji ya bi su da addu'o'i suka ƙarasa cikin gidan. A ran shi yake ƙara godewa Allah da ya bashi nagartaccen sarki kamar Ibrahim. Bangaren Lawisa suka fara shiga, suka gaishe ta da fara'ar ta, ta amsa musu har tana tsokanan su Ilham. Bangaren Hajiya suka nufa sosai, Hajiya ta je daɗin ganin su. Abinci ta sa aka kawo musu, suka ce mata ai sun ci a ɓangaren Anti Lawisa. Sosai Hajiya ta ji daɗin hakan. Mr. George ne ya ce, "Hajiya, dama yan baiwa maka kawo miki yaye, to ni kan ban karɓa ba, kwa kwaso kishiyoyi ku kawo min har biyu su zo su karɓe mana miji ko to ba nan ba, to ba nan ba, ku dai kai wa Hajiya su ita ko za." Dariya maganar Hajiya ya ba masu Mr. George. Yar hira suka dan taba kafin suka mata sallama suka wuce gidansu Mr. George. Hajiya Mr. George sosai ta ji daɗin ganin su. A nan Ikram suka bar mata su Ilham suka yi tafiyar. Soyayya ruwa ruwa suke gudanarwa, duniyar ta dawo musu sabuwa, sabon salo suke yi iri daban-daban. Wai Hausa suka ce sabon salon cin biredi da makilin. Sai bayan shekaru 5 Ikram ta sake haihuwa, lokacin su Ilham sun shiga makaranta, ta haifi santalelen ɗaya namiji mai kama da ita, aka sa mishi Muhammad Ashraf. Shi kuma bayan sun yaye shi, Hajiya Amina ta karɓe shi. Su ma a lokacin Lovebird ɗin namu abun nema ya samu, arziki ya ƙara bunƙasa, wannan ƙasa ba sa wancan. Sadiq ya Ikram ya yi aure da 'yar gidan Alhaji Sadiq inda suke zaune a Sudan. A ɓangaren Zuwaira kuwa, tun lokacin da aka shiga kotu da su aka yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kurkuku tare da horo mai tsanani, a yanda aka yanke ma suna Buriska kisa ta hanyar rataya, kasancewar da masu laifi ne kuma hukuma ta daɗe tana neman su. Shekarar Zuwaira 5 a gidan kurkuku Allah ya mata cikawa saboda tsananin azaba da nadama da na sani wanda ke ciciyarta. To tamat bihamdillah, ana maka kawo ƙarshen wannan labari wanda Sadiya Sidi Set ta rubuta shi, wanda ni Anti Mimi kuma na karanto mai sauraro a cikin wannan tashar ta.
Al'amarin Duniya TV. Da fatan saƙon da ke cikin littafin ya isa gare ku kuma za ku ɗauka ku yi amfani da shi. Mun gode, sannan kuma da tarin magungunan matan da ke ciki. Da fatan za